Zo da shi, zan nuna muku yadda za ku yi converting ɗin kowane irin hoto zuwa PDF file. So a baya na yi bidiyon yadda za ka yi converting ɗin files kamar na Word document da Excel zuwa PDF and vice versa. So wannan bidiyon yana da amfani sosai, kasancewar akwai lokacin da za ka kana cike form, za a buƙaci ka mayar da wani hoto zuwa PDF saboda ba sa so a tura musu shi in a form of image, suna so a tura musu PDF. To wannan bidiyon yana da amfani sosai, zai koya muku wannan. Ku yi subscribing channel ɗina, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyo na zafafa irin waɗannan su wuce. Farko akwai website da muke amfani da shi. Za ka je browser ɗinka, sai ka shiga wannan website ɗin. Misali, na shiga Chrome. To a wajen search box sai ka sa wannan website ɗin. Gashi nan, wannan shine website ɗin, imagetopdf.com. Za ka yi visiting ɗin shi. Zai kawo ka nan wajen. In kuka duba, za ku ga wajen upload file daga ɓangaren hagu. To wannan shine wajen da za ka yi uploading ɗin file. Ina fata kun gane. Za ka taɓa wajen. Za ka je cikin file ɗin wayarka ka ɗauko hoto. Akwai hotuna da nake so zan yi amfani da su guda biyu, ya zama na feji biyu. Misali, ga shi na yi picking ɗin hoton nan, automatically ga shi ya yi converting ɗin shi zuwa PDF. To sai ka ƙara, za mu ƙara ɗauko wani hoton ya zama feji biyu, saboda yawanci akwai file ɗin da za ka ga hotunan ka guda biyu ne kake so ka haɗe su waje ɗaya. Misali, zan ƙaro wani hoton. Misali, zan ɗau wannan hoton. Kun ga hotuna guda biyu kenan, ga na farko nan, ga na biyu nan. To daga ƙasa za ku ga combine, sai ka taɓa wajen combine ɗin. Gashi nan ya gama combine, za ka iya buɗe shi ka gan shi. To kun gan su nan guda biyu, ga feji na farko nan, ga feji na biyu nan, 2 of 2. So wannan su ne file ɗin da na mayar da su PDF, hotuna ne na mayar da su PDF. Yanzu idan kana so ka gansu, za ka shiga cikin file manager ɗinka, ka je internal storage, sai ka je download. So kun gan su nan daga ƙasa, su ne waɗannan. In ka taɓa zai buɗe maka. Ina fata kun gane. Haka zalika idan ma so kake ka tura wani ko kuma ka yi uploading ɗin shi a wani website da kake cikin wani form, so za ka iya sai ka zo kai tsaye wannan folder ɗin ta download a cikin internal storage ɗinka, sai ka ɗauke shi. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan idan kana da wani tambaya ko wani ƙarin bayani, za ka iya comment section, ni kuma insha Allah zan baka amsa. Sai an jima.